Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa, babi na 13. Jamila ta dawo siyan Maltina, ta ce ƙwaya biyu na siyo, ki sha ɗaya ni kuma in rage wasu Jafar. Canjin a baiwa Umma in ta tashi. Na ce zan rage mata ita ma ta ɗan sha saboda Ummar. Jamila ta ce ba gashi ya zo ba, amma ke kuka da kunci kawai kika iya, sai kiransa yana ja miki aji. Na ce Jamila ina daina raina wayanki, wannan shiri haka. Kin ga yadda jikinsa ke rawa har tuwon nan ya ci. To haka dai muka ci gaba da tattaunawa har Umma ta farka. Saura kwana 5 biki, mutane sai tsegumi ake yi, ba ga ina yin wani gyaran jiki ba. Har da muka yi magana da Jamila ta ce ko mu yi wa Umma magana, na ce a'a mu barta. Umman Amina dai ta kawo min wasu jike-jike ina sha da wani tsimi, sai kuma wata kaza nan mara daɗi aka ce in cinye. Saura kwana 4 biki kuwa aka kira Abba daga gandu wai je zai ɗauki kayan da aka yi masa alƙawari. Da ya kawo kayan sai maƙocinmu aka roƙa gidansa ya tashi yayi sabo zai gyara ya zuba haya. Aka zuba, ban je kallo ba amma an ce har da dining table, kaya irin na masu kuɗi, abin ba a magana. Ranar ya aiko min da katin ɗaurin aure da na dina. Muna ta juya katin dina, wai a Zina Event, gurin da gwamnoni da manyan masu kuɗin Kano suke shagali. Jamila ta ce ni fa na soma zargin yayin nan kamar yana basada. Na ce ke ba wani basaja, kin san yana musu yaron shago kuma suna mutunci tsaf za su iya bashi. Jamila ta ce haka ne kuma. Muka samu Zuhura da Amina muka soma rabon kati. Labari ya zaga lungu da saƙo, za a je fati a bikin baby kuma Zina Event Center. Nan fa sai surutun wasu su ce ɗan ƙarya ne, wasu su ce ƙila gadin gurin yake har gida, waɗanda ba su samu kati ba suke zuwa wai a ba su saboda son ƙwaƙƙwafi. Ango bai zo ba sai ranar Alhamis, ya zo bayan magariba, wai yana sauri, ya ce gobe Juma'a in shirya ni da Jamila, yayar shi za ta zo ta kai ni gurin wadda take musu lalle. Ya ce ita ce za ta miki duk wani gyara kuma su ne suka shirya fati. Na ce to, ya ce in faɗi me nake buƙata. Na ce ba komai, dama ai kuɗin fati ɗin zai ba da. Ya fito 10,000 ya ce duk da haka ga wannan ki yi haƙuri, ni ba za mu haɗu ba sai a gurin dira ranar Asabar. Na ce to za a zo a ɗauke mu ne? Ya ce eh za a kawo motoci, ya yi wa abokansa magana insha Allahu. Na ce to na gode. Ya ce in shiga gida. Na shiga soro na tsaya ya wuce. Na da na leƙa shi ya tafi da sauri. Farin ciki ya mamaye zuciyata. Sai na ga su maman Fati suna leƙensa. Su ma dama Fatin ta wuce muna tsaye. Nace kai mutane akwai su da son saka kai cikin damuwar wani. Da na shiga na sanar da Ummar na bata kuɗin, ta ce to ai sai ku je da Jamila ko? Na ce shi ma haka ya ce. Na ce to kuma wa zai taya ki aiki? Ta ce ba komai ai ƴan kurna tun yau za su zo. Kin haɗa kayan naki kin cire wanda zaki baiwa Jamila da su Amina? Na ce eh nawa ai suna cikin bakko. Jamila ta kai kusa da akwatuna. Ta ce to in kun je dai ku kama kanku kar a sake ayi wata rashin kunya. Ƙarfe 11 ya kira ni ya ce gashi nan ta turo direba yanzu zai yi sallama da ni. Rantsatsiyar mota ce mai numfashi muka shiga, na dai san mun wuce gidan gwamna, daga nan ban kuma gane ko ina muke ba, sai wani dan fareren gida na ga mun shige, muka bi bayan su zuwa na falon, ya ce mu zauna tana zuwa ifta. Wata mai kama da Aliyu ta fito cikin fara'a ta yi mana sannu da zuwa, muka sauko muka durƙusa muka gaishe ta, ta ce ku zauna kan kujera, aiki antina ce, ta nuna Jamila. Jamila ta ce ga ta nan fa, ta dan zaro ido cikin mamaki ta ce na zata ke ce. Jamila ta ce ni ƙanwarta ce. Na sunkuyar da kai ina mamaki yadda kowa ke ɗauka Jamila ce yayata ko dan ta fi ni cika ido da ƴar ƙiba. Wata yarinya ta kawo mana kayan marmari da lemon roba, ni dai ruwan na sha. Ta kira ni cikin wani ɗaki ta ce ki yi haƙuri ba na raina ki ba ne, ɗauki waccan rigar ki saka ki yafa mayafinta gashi can, sai ki fito da takalmin nan ki saka in za mu fita. Cikin mamaki na ce to. Ta fita ta saka doguwar baƙar riga tana ta ƙamshi, na yafa mayafin na riƙo takalman. Jamila ta zaro ido tana faɗin kin ga yadda kika yi kyau kuwa. Ta fito da makullin mota ta ce ku mu je. A gaba ta ce na zauna. Muna tafi tana yin ƴan tambayoyi har muka je wani gida. Kamshi tun daga waje matar ta amshe mu, sai na ga ta yi mamaki da ta ce ni ce amaryar. Ta ce wai maman Iman me yasa baku bata maganin gyara na murmurewar jiki ba? Na ce ni ma ban ganta ba sai yau, kuma mun zo a makare, nan zan tafi in bar ta ki yi mata komai duk abin da ya kamata har ƙunshi, dan Allah ki fito mana da ita saboda surutun mutane. Matar ta ce baki da matsala sai dai kuma su kwana. Ta ce to ba damuwa ko antina ta kalle ni. Na ce bari dai mu kira ummanki sai ki faɗa mata. Ta ce to ku kira ta ɗin. Suka yi magana da Umma sannan ta bani wayar. Umma ta ce a kula da kai sosai, in kun ga wani abu ba daidai ba ko ba ku gane ba ku man magana a waya. Na ce to. Na kalli maman Iman na ce ƙanwata za a yi mata ƙunshin ne? Ta ce eh A yi mata mana ita ma duk abin da take so, amma kar fa ta kai amaryar mu kyau. Cikin tsokana ta yi maganar muka sa dariya. Na sha azaba a gyaran jiki, amma da na kalli fuskata sai da na ce ni ce kuwa. Aka zuba min ƙunshi, ƙamshi kuwa sai tashi yake duk inda na motsa. Jamila ma an mata ƙunshi, sai wasu abubuwa da take bani da madara ina sha. Washe gari ta kuma min hayar jiki 12 sai ga maman Iman ta rungume ni tana faɗin amarya ta fito, yanzu sai tafiya gurin wankin kai. Ta sha mamaki da ta ga gashin kaina da aka gyara har gadon baya. Ta ce mu Fulani ne? Na ce a'a, amma an ce asalin kakanmu ta gurin uba buzaye ne. Daga can sai shagon kwalliya. A can muka yi sallah, ta kawo mana abinci muka ci, sannan aka soma kwalliya. Ban san cewa yamma ta yi ba sai da Umma ta kira ni, wai ina muke, ga mutane sun soma cika gida 'yan zuwa fati. Na ba maman Iman waya na ce ki ji wai masu zuwa gun fati sun zo sun cika gidanmu. Maman Iman ta ce bari in faɗa wa ango ya aiko da mota, ita amarya daga nan gurin kwalliya za mu wuce. Umma ta ce shikenan. Ta kira Shamaki, ina jin muryar shi yana cewa yar uwa wai ina yarinyar nan ne, ko muryar ta kin ce ba zan ji ba a tausaya min. Ta ce ba za ka ji ba sai kun haɗu anjima, ka aiko motoci gidansu kai mutane gurin fati yanzu. Na ce to. Suka yi sallama. Ta dube ni ta ce ni na hana angonki ya kira ki. A zuciyata ta ce na gode Allah da ya sa ni ma ban kira shi ba. Na sunkuyar da kai ina murmushi. Ta ce na fi son lokacin da zai ganki sai ya ga kin canja gaba ɗaya, har muryarki ko bata baki wani haɗi ba ne. Jamila ita ma aka mata kwalliya, ta kawo mana kaya. Jamila ma wani leshin maman Iman ta bata ta ce ki ci albarkacin amarya, ko za su yi miki kayan cikin nata ne, gashi kin fita ƙiba. A zuciyata na ce ko da yaushe ta sa aka yi min ɗinkin, ko gwada ni tela bai yi ba, kamar ta san na saka kan a zuciyata. Ta ce da kayanki da kika cire aka yi gwaji. Na ce Allah ya saka da alkhairi. Jamila ta saka cif suka shirya ni cikin wata doguwar riga, bayan ta yana jan ƙasa, gashi ta ɗame ni. Da suka gama komai aka kai ni gaban madubi. Maman Iman ta kai ni ta ce kalle ki. Cikin mamaki na ce ni ce haka? Suka sa dariya. Na ce ko Umma uwar da ta haife ni ba za ta gane ba. Suka yi ta ɗauka na a hoto. Nan dai muka nufi mota don ana ta matsawa da kira. Ina bayan mota, Jamila a gaba. Maman Iman ita ke tuƙi. A harabar gidan motoci na alfarma iya ganin mutane ta ce da Jamila ta fita ta duba mutanen unguwarmu ko sun samu shiga. In ta ga waɗanda ba su da fas ta yi mata magana, za ta sa a bar su su shiga. Ta dube ni, amarya ki zauna bari na je mu fara shirya shigar ku. Na kuma tsakiyar kujerun bayan tafiyar su ina sake kallon kaina a madubi. Gaskiya ni kyakkyawa ce ashe, ko dai don an canza min kamanni ne. Na ji an ƙwanƙwasa gilashi, Jamila ta ce ta buɗe. Ta ce kin ga kuwa 'yan unguwa maza da mata a wajen gate, wasu ma ni dai ina ganin su ko magana ba ta taɓa haɗa mu da su ba. Na ce ki je ki faɗa anti maman Iman in sun shigo arziki ne. Tana tafiya yaya na zuwa ya ci wata shadda kalar sararin samaniya, yayi mugun kyau. A zuciyata na ce ashe dai akwai mijin Nobel da gaske. Ya shigo ya zauna, kallo na yake ya kasa magana. Na yi ɗan murmushi, yaya kayi kyau sosai. Ya ce baby baki lura na kasa magana ba? Gaskiya ne ina son gayu sosai, zaki na gyara min jikinki haka ko? Da na kai alaman e. Ya ciro waya, ɗan matso mai hoto. Gabana ya faɗi, Allah ya sa ba taɓa ni zai yi ba. Na ayyana a zuciyata. Hularsa da ɗan kwali na ne kawai suka haɗu. Ina jin sautin numfashinsa. Na lumshe ido domin wani yanayi na samu kaina. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce buɗe ido amaryata ki kalli kyamara. Na kalle ni a cikin wayar, mun yi mugun kyau. Ƙwanƙwasa motar ya tsaida ɗaukar hotunan da yake yi. Abokansa ne da su anti maman Iman. Ta ce wai wa ya ce ka zo ne? Ya ce na ga shigowar ki fa. Na san amaryata tana wurin ki. Nan dai muka fito aka nufi shiga hall. Yaran su ne aka jera a gaba. Sun sha wata farar riga bulawus, su kuma mazan sun sha shadda mai kalar ƙasa. Sai su Antis da Jamila da Zuhra da Amina, su ma dai an sako su saboda maman Iman ta ce ina ƙawaye na, ta ce ga su nan. Leshi dai suka sa daidai ƙarfin su, amma fa kowacce da kalar nata. Sai abokan yaya ni yau na taɓa ganin su. Hawaye na ji yana bin kumatuna lokacin da na kalli gurin da jama'ar da ke gurin a domin ni. A zuciyata faɗi nake Allah na gode maka, Allah ka sa in masa biyayya. Da muka zauna ya ce kalle ni, sai ya ga hawaye. Take rikice sun koyi gurin kunne na. Ya ce baby me aka yi ba daidai ba? Kukan me kike yi ne amaryata? Na motsa baki zan yi magana sai muryata ta so rawa. Ya ce kar ki yi maganar. Ya kai hannu ya cire hankici a aljihunsa fari tas, ya sa hannu ya dafa ɗan kwali na Ta baya yana tsane hawayen fuskata cikin lallashi yana faɗin, "Haba soyayya ta, zaki ɓata gayunki mana." Da ware idanu ina kallon fuskar shi, a zuciyata ina godiya ga Allah da ya min bayar miji irin wannan. Ya ɗauko Zina table water ya tsiyaya a kofi ya bani, yana faɗin, "Sha masoyiya." Sanyin sa ya ratsa maƙogwaro na. Daidai lokacin da MC ya ce, "Kai dan Allah ku tafa ango da amarya, hakika zai iya kula da amaryar nan tasa da kyau." Sai muka ji tafi da sowa. Sam na manta akwai mutane a gurin, duk zato na mu biyu ne, sai sautin da ke tashi. Na manta da akwai dubunnan jama'a da ke gurin. To haka dai aka ci gaba da shagali. Abin da ya ɗaure min kai, kalaman MC ke faɗa in zai ambaci ango ko danginsa, sai ya ce Shamaki Aliyu Ali Baita, shugaban rukunin kamfanonin Zina. Ɗaya cikin aunties ɗin shi ta zo gurinmu, sai ce, "Hajiya Aisha Ali Baita kenan, uwan marayu da marasa ƙarfi, shugabar Zina Foundation." To fa kai na yi so mu kullewa, duk yadda aka yi akwai abin da ya ɓoye min. Haka da aka zo matakin rawa, sun yi watsi da sabbin 'yan dubu-dubu, har abin tsoro ya bani. Kuma ga masu kirari suna ta yi wa yayi Shamaki Ali Baita, suna faɗin shaharar ɗan kasuwar nan mai kuɗi da ake labari ko kwatance da shi. To haka dai aka kawo min wani kek mai mugun girma inda muka yanka ni da yaya. Abin da ya zallar al'ajabi, da aka tashi suka shigar da ni wani ɗaki, aka kawo min abinci. Na ce na ƙoshi, ni dai buƙata ta in je gida in ga umma na, tun jiya ban ganta ba. Suka ce ai daga goben zaki jima baki ganta ba. Da ƙyar dai na ci ɗan kek, na sha ɗan lemo. Yaya zo ya ce in zo ya maida ni gida, abban mu ya kira shi yanzu. Haka ne muka fifito, kowa ya kama hanya. A baya na zauna, shi ma haka. Abokinsa kuwa ne ke kanmu ya zura min ido, ni kuma na ƙi kallon shi, har sai da na kasa jurewa na sa hannuwana na rufe fuskata ina dariya. Ya ce, "Baby, ji nake kamar in wuce da ke gidana gobe in an ɗaura shi kenan." Na saci kallon sa, dama ana yin hakan. Abokinsa da ke jan motar ya sako baki da faɗin, "Za a fara yau." Na dafe bakina cikin kunya. Ya ce, "Alhaji Shamsu, me ya kawo kunnenka?" Shi ma sa dariya tare da faɗin, "Ba da ku nake ba, ango da amarya." Ya yi matsau dab da ni, ya kwantar da kanshi a bayan kujera yadda har ina jin iskar numfashinsa a gurin kumatuna. Ya ce, "Baby, nan taɓa hannunki, ƙunshin nan ya min kyau sosai." Na waiwaya na masa wani irin kallo, ya hure idanuna, na limshe su gaba na yana wani irin faɗuwa. A cikin kunne na ji kamar ina son ki baby na. Na naɗe hannuwa na a ƙirji domin tsigar jikina na ta yi wani yar tamkar zazzaɓi zai rufe ni. Alhaji Shamsu ya ce, "Zumuɗi." Duk muka sa dariya. Haka muka iso bakin lungun mu. Ya ce, "Tsaya nan direba mai sa ido." Muka fito, shine ya riƙe min rigata da baya na tsallaka kwata. Muka isa ƙofar gidanmu, ya ce, "Shiga ciki, zan kira ki anjima." Na shige ciki da ɗokin ganin umma na. Gidan ya cika da jama'a, 'yan ƙauye da na birni. Innar mu, ƙanwar umman mu, ta rugo da gudu tana rungume ni tana cewa ga amarya. Na samu su umma da su umman Amina a ɗaki suna tattaunawa. Umman Amina ta ce, "Ke 'yan nan dama ɗan gida Ali Baita ne mijin naki?" Na yi sukuti ina sauraron su. Suna ta murna, ni kuma zuciyata ba ta murna, kuma na kasa gane me ya kamata in ji, farin ciki ko takaicin Aliyu ya min ƙarya. Ina son in san gaskiyar abin da ake faɗi. Na canza kayan jikina, Umma ta ce in je gidan Umman Amina, can za mu kwana da su Jamila domin gidan ya cika. Na ce to, sai in yi sallah a can. Umma Amina ta ce za ta aiko mana da tuwon an kaɗa miya. Na ce ina su Amina? Ta ce in yi gaba, sun je ɗauko markaɗen kunun safe. Da Jamila da Zuhura, na je dakalin ƙofar gidanmu na zauna jiran su domin dai a bikin nan su ne ƙawaye. Sai ga Fati mai aura ta ce, "Jamila, ina amarsu?" Na ce ba Jamila ba ce ta zauna, ashe ke ce da kanki. Haba, gaskiya na ji ƙamshi duk ya buɗe ko ina. Amarya mai maganar zuma. Kaga matan manya, ai mun je fati. Ke kuwa ina kika zaƙulo ɗan gidan Alhaji Baita? Mamakin da kowa ke yi kenan baby. Na ce ina yi zaƙulo ni dai. Wannan amsar kuma shine zai ba da ita, ɗan gidan Ali Baita. Ta yi dariya tare da faɗin, koma dai menene kin dangwalo, yanzu ina zaki? Na ce gidan Umman Amina, can za mu kwana. Ta ce bari in faɗa wa umman mu sai in zo mu kwana, ai duk mu ne ƙawayen Maimuna ma tun ɗazu take zuwa neman ki. Cikin mamaki na ce to sai kun zo. Na bi ta da kallo ina mamaki, wai har da Maimuna, yarinyar da ko magana ba ta mun saboda babanta ya fi kowane uba sukuni a lokon mu. Muryar Jamila ta sa na wayoyo ina kallon su, sun taho da bokitai a kansu na markaɗe. Jamila tana ta ba su labarin gidan maman Iman da kuma guraren da ta kai mu, wai ita tun daga nan ta san dangin arziki ne. Na ce to Zubaina, ku nake jira, ku shiga ku ajiye ku zo mu je. Suka fara murna, ga amarya ga amarya. Da sauri suka fito. Zuwa ta ce, "Wannan kamshi yayi baby, har kin koma kalar bota ɗin nan." Bota ɗin nan. Nace kun fiye surutu. Muka kama hanya. Jamila ta ce su.
Mariyan can lungun dama ƙawayenki ne? Na ce wai ta gidan gurasa? Ta ce su. Na ce ina ni ina waɗannan marasa kamun kai. Ta ce to sau uku suna zuwa neman ki, kuma na gan su gun Fati sun sha rawa. Ta kwashe da dariya. Na ce yanzu Fati mai aure ta bar nan, wai za su zo mu kwana, kin san su dawa? Ta ce a'a, su da Maimunar gidan Alhaji. Gaba ɗaya muka sa dariya. Zura ta ce ki kore su. Saboda abokan ango suke yin wannan shishshigin, ko su ma wani zai ce yana so. Amina ta ce haka ne yaya baby. Na ce ba kora su zo, kuma ba lallai akan tunanin su cewa yaya shi ɗan Alibaita ne, tunda har zuwa yanzu ban ji daga bakinsa ba. Jamila ta ce haba yaya baby, kar mu ruɗa kanki mana, wacce sauran hujja kike jira? Jiya ganin shi da ƴan uwansa ya isa hujja. Kila ya dai ɓoye miki ne ko yana son ya miki bazata ne, kuma salon ya burge. Abba cewa ya tun a katin gayyata ya so ya fahimci haka. Da sauri na cewa ke da katin a cikin ku? To ni ban ma tsaya na kula da katin ba. Amina ta ce mu shiga gida in ɗauko miki. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.